Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Fadila ta zauna cikin sauri, tare da cewa, "Kai, an yi mugu a nan, da yanzu sai ka ci zalina ko? To ta Allah ba taka ba." Zama yayi ya ce, "Buɗe kula." Ta ce, "Yau ni na ga iskanci, yanzu kula ma sai an buɗe masa?" A ranta ta yi maganar, a fili kuma ta ce, "So." Buɗe babban kulan ta fara yi, sakwara ne, sai kuma ta buɗe na miyan vegetable soup ne da ya ji nama da kifi. Kallon shi ta yi ta ce, "So, an buɗe, zan iya tafiya?" Ya ce, "No, zama za ki yi mu ci abinci." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni ba na cin solid food, ka san I want to stay like this, ba wai in yi ƙatuwa ba. A sport person an san an fi son mutum ya zama light." Ya ce, "Za ki zauna ko sai na miki dukan tsiya?" Ta ce, "Ai ko mari na kai ka gama yi min tsiya." Zama ta yi suka fara cin abinci, sai satar kallonta yake, sai ci take yi kamar wanda bai taɓa cin abinci ba. Ya ce, "Ya kike yi kamar wanda bai taɓa cin abinci ba?" Ta ce, "Bari kawai, na kwana biyu da cin abinci irin wannan." Ya ce, "Ai ke ne, ki yi ta wahalar da kanki da sunan sport, abinda ba za ya amfane ki ba." Hararar shi ta yi ta ce, Kai ne baka san amfanin shi ba, amma yana da amfani a wajena." Ya ce, "Fad, me yasa baki jin magana ne?" Ta ce, "La, ai ni ba kurma ba ce, yanzu ma da kace bana ji, ai na ji kunne na ras yake." Kallon ta yayi a ran shi ya ce, "Lallai yarinyar nan akwai rainin hankali wallahi." A fili kuma ya ce, "Fad, ina so ki buɗe kunnenki ki ji ki saurare ni." Ta ce, "Ni fa bani da lokacin sauraron ka, tafiya ta zan yi." Ya ce, "Fad, yaushe na fara wasa da ke ni?" Ta ce, "Ni ma ai ba wasa nake ba malam." Ya ce, "Oh, haka za mu yi?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske." Miƙewa ta yi za ta bar ɗakin, ya jawo ta tare da wurga ta saman kujera. Fuskar shi ya kai dab da nata, da wuri ta ce, "To, ɗan iska, me za ka yi min kuma?" Ya ce, "Daga yau kar na ƙara ganin ki a filin da sunan ƙwallo, in ba haka ba sai na casa ki." Ta ce, "Wannan ne kuma baka isa ba, ba wai ina ruwanka da ni ne ma?" Ya ce, "In kin isa, ki sake faɗin abin da kika ce yanzu." Ta ce, "Cewa na yi ba zan yi wa ɗan iska biyayya ba." Buge mata baki yayi ya ce, "Waye ɗan iska?" Shiru ta yi tana hawaye, ya ce, "Ya kika yi shiru? Wallahi tashi ki tafi, kuma wallahi ki saɓa ma umarni na sai na karya ki." Tashi ta yi ta fita, tana kaiwa ƙofa ta ce, "Allah ya isa mugu kawai." Binta yayi da ta ruga da gudu. Dawowa yayi ya ce, "Yarinyar nan tana wasa da ni, ba zan duba ina son ki ba, gyara miki zama zan yi." Tana fita direct falon mommy ta je. Nan ta tarar da Daddy zaune yana kallon news, har za ta koma ya ce, "Zo nan." Zuwa ta yi ta zauna a ƙasa ta ce, "Daddy, ka dawo?" Ko ansa ta bai yi ba ya ce, "Wato ban isa da ke ba, na ce ki bar magana ƙwallon nan kin ƙi saboda kin raina ni ko?" Ta ce, "Daddy, yi haƙuri, za a daina." Ya ce, "Yanzu abin da kike yi yayi kyau kenan, kullum a ce sai an yi miki faɗa?" Ta ce, "Daddy, yi haƙuri." Hira suka fara yi can an jima ta tashi. "Ina so in yi wanka ne, ƙarfe 7:25 za ni kallon ƙwallon Arsenal da Chelsea." Haushi ne ya ɗibi Daddy, bai san lokacin da ya kwashe ta da mari ba. Daidai Imran ya shigo falon. Wani ƙara ta saki, Daddy ko sai dukanta yake, Mommy ko zama ta yi tana kallon su. Da ƙyar Imran ya ƙwace ta wajen Daddy. Daddy ya ce, "Bari in yi ji mata ciwo tukunna." Imran ya ce, Daddy, bari da ita kawai. Ai tana jin haka ta fara ihu tana cewa, "Daddy, dan Allah kar ka bari ya duke ni, wallahi da ƙarfuna yake duka na." Daddy ya ce, "Imran, na baka damar yi mata duka." Cikin kuka ta ce, "Mommy, yanzu a gaban ki za a halaka ni? Wayyo Ummi, ki zo ki taimake ni." Janta Imran yayi suka bar falon. Suna shiga falon ya ce, "Mara kunya ko?" Ta ce, "Kai ya haƙuri." Ya ce, "Ai babu maganar haƙuri yarinya, ke baki da kunya, kina mace zaki gidan ƙwallo da dare ba ma rana ba, dan gashi mara tarbiyya ko?" Ta ce, "Ai ba iskanci nike ba, zuwa kallo kawai zani." Tashi yayi ya bige mata baki ya ce, "Come on, be on your nails." Ta ce, "To me na yi kuma da na faɗi gaskiya?" Ya ce, "Zaki ko sai na daka ki?" Da sauri ta tsugunna ya ce, "Close your eyes." Rufe ido ta yi ya ce, "Come on, ɗaga hannun sama." Ɗagawa ta yi sai ƙunƙunu take yi. Shi ko zama ya yi a kujera ya yi cross legs, ya ɗauki newspaper kamar mai karantawa, amma a zahiri kallonta yake yi. Bayan minti 20 ta buɗe ido ta ce, "Imrana, zan iya magana?" Mamaki ne ya kama shi, ganin ta kira sa sunan shi babu ko respect. Kallonta yayi ya ce, "Me kika kira ni yanzu?" Ta ce, "Imrana, ko ba sunanka ba ne?" Ya ce, "Lallai kin isa. To me zan miki?" Ta ce, "So nike ka kunna TV in kalli wasan Chelsea." A ran shi ya ce, "Ikon Allah, wato ita ba ta jin bugu kenan." A fili kuma ya ce, "To ba zan kunna ba." Ta ce, "Ai sai na kalli ƙwallon nan insha Allah." Ya ce, "To za mu gani." Bayan minti 10 aka kira sallar isha'i. Satar kallon shi ta yi, ta gan ko zai tashi. Ai ko sai ya miƙe ya shiga bayi don yin alwala. Tana ganin ya shiga ta tashi da sauri ta ruga a guje. Zuwa ta yi ta buɗe gate da sauri domin mai gadi na masallaci. Tana fita ta ce, "Haka kawai? Mugu kawai." Shi ko yana fitowa daga bayi ya gan babu ita ya ce, "Lallai yarinyar nan bata san ni ba ne." Gidan Ummi ta je, direct ɗakin ta ta je, ta yi wanka ta yi sallar Maghrib da Isha'i. Tana gamawa ta saka riga da wandon Chelsea. Ƙofar baya ta bi don ba ma wanda ya san ta zo. Nazir ne da abokin shi Umar. Umar ya ce, "Yau gaskiya ya kamata mu ɗanɗana zumar yarinyar nan." Nazir ya ce, "Ni dai gaskiya tsoro nake ji, kar a kama mu, ka san babanta mai kuɗi ne, babu mai kuɗin shi a wannan layin." Umar ya ce, "Kai shashasha ne, ko an kama mu mu ce ita ta kawo kanta, ai dama ita ke biyo mu, ba mu ke binta ba." Nazir ya yi dariya ya ce, "Allah ko Umar?" Ya ce, "Eh mana, ga ma hanki da za mu toshe mata hanci ne, sai ta sume, bayan nan mu kai ta can lungun." Nazir ya ce, "Ashe yau akwai sha'ani, sai bayan awa 2 ban sai na yi awa 2 ban sauka ba." Umar ya ce, "Ko me kake so ka samu?" Nazir ya ce, "No, ka bari sai mu gama sai mu kira su." "Suwa kenan?" Umar ya tambaya. "A'a, su Sani mana." Ya ce, "A ni fa na ɗauka cewa kai ko me nake so na samu." "A'a, cewa ne ko mu kira su Sani ne." Tana gamawa ta fita sai gidan ƙwallo. Zama ta yi kusa da Nazir suka fara kallo. Zubaida, wanda aka fi sani da Zubi Babies, ne a gaban Zee. Zubis ta ce, "Ƙawata, wallahi soyayyar Imran Fad na neman kashe ni, amma ko kula ni baya yi, ƙarshe ma cewa yayi shi yana da mata da zai aura." Zee ta ce, "Shi ne kike zaune, ai tashi tsaye zaki." Zubi ta ce, "Kamar ya, ban gane ba." Zee ta ce, "Ai shiryawa zaki yi mu je wajen malam gobe don neman biyan buƙata." Dariya suka yi har da shewa. Imran ne kwance cike da haushin Fad, amma ya rasa dalilin da ya sa gaban shi ke faɗuwa tun a masallaci. Tashi yayi ya zauna ya ɗauki waya ya kira Zara ya ce ta duba mai ko Fad na nan. Duba ta yi ta ce ba ta cikin ɗakin. Duba agogo yayi ya ga 9:20, a fili ya ce Fad ba lafiya. Da sauri ya fita ya kama hanyar gidan ƙwallo, amma yana zuwa ya ga mai wurin na ƙoƙarin kullewa. Ƙarasawa yayi ya ce, "Please, ina Fad ne?" Ya ce, "Ai tun ɗazun ta wuce, ba ta kaiwa 9 a wajen." Wani ne zaune yana shan sigari ya taso ya ce, "Oga, ba ni wani abu in gaya ma inda take tun kan a yi mata illa." Da sauri Imran ya kalle shi ya ce, "Illa?" Ya ce, "Oga, kana ɓata lokaci fa." Kuɗi Imran ya fito da su masu yawa ya bashi. Dariya ya yi ya ce, "Biyo ni mai gida." Bin shi Imran ya yi zuwa wani lungu da ake kira ke ta ihu ka banza. Tsoro ne ya kama shi, tunani ya fara yi meye ya kawo ta irin wannan wurin. Suna shan kuna ya hango samari biyu Wato Nazir da Umar. Fadila ko na kwance ido biyu amma ba ta da ƙarfin jiki don ko motsi ma ba ta iya yi. Nazir na ƙoƙarin cire rigar shi, ai da sauri Imran ya ƙarasa ya naushe shi. Nan fa aka fara dambe. Umar ya ɗauko sanda zai ƙwala mai, yayi saurin tarewa. Ganin ba za su iya da shi ba yasa suka gudu. Kallon Fadila yayi da ke kwance yayi ball da ita, marin da ya dinga yi mata amma ko motsi ba ta yi. Lura yayi da ba ta hayyacinta, yayi saurin ɗaukan ta a kafaɗa suka bar wurin. Suna kaiwa gida ya ajiye ta falon Momi. Dadi ya ce, "Me ke damunta?" Cikin haushi da tausayin Dadi nan ya yi mai bayani. Dadi ya ce, "Allah na gode ma." Cikin fushi ya fara dukanta. Momi ma haka sai kuka take yi tana marin Fadila. Ta ce, "Ka ji yarinya za ta ɗauko mana abin kunya?" Ruwan sanyi Imran ya ɗauko a firij ya watsa mata a jiki. A firgice ta zara ido, ganin Momi na kuka ya sa ta shiga tashin hankali, ta ce, "Na shiga uku." Marin da Dadi ya yi mata ne ya sa ta dawowa hayyacinta. Ya ce, "Fadila, kafin ki kashe ni, ni zan kashe ki." Kuka take yi tana ba shi haƙuri, ta ce, "Wallahi na tuba." Shi ko Imran shiru ya yi tausayinta don ba ƙaramin duka Abba ke yi mata ba. Sai ihu take yi tana cewa, "Ya Imran, ka dubi girman Allah ka rufa min asiri ka ceci rayuwata. Dadi zai kashe ni." Ganin bayi da niyyar taimakonta ya sa ta ce, "Dadi, wallahi in ka kashe ni za ka yi nadama kuma za a kama ka. Shi dama Imran mugu ne namba ɗaya, na san ba zai taimake ni ba." Momi ne ta harbe ta da takalmi ta ce, "Yi wa mutane shiru, ana dukan ki amma bakin ki ba ya ƙi mutuwa." Bayan Dadi ya gama dukanta, ya kalli Imran ya ce, "Ka kira min Alhaji." Ya ce, "To Dadi." Kiran Abba ya yi tare da yi masa bayani. Da sauri Abba ya gaya wa Ummi, suka kamo hanyar gidan Momi. Da sallama Abba ya shigo falon. Fadila na ganin Ummi ta taso da gudu ta ɓoye a bayanta. Ta ce, "Ummi, ki taimake ni ki fito da ni daga gidan nan, kashe ni za su yi, don Allah." Abba ya ce, "Ɗauke ta ku je gida." Ummi ta ce, "To." Zama Abba ya yi ya ce, "Ai mun gode da ba su yi nasara ba." Dadi ya ce, "Rabu da 'yar iskar yarinya." Abba ya ce, "Kul, babu kyau iyaye na furta mugun kalamai akan 'ya'yansa haka nan. Hakan yana tasiri matuƙa." Dadi ya ce, "To Allah ya shirye ta." Abba ya ce, "Yanzu kan yi magana." Dadi ya ce, "Alhaji, aure zan yi mata." Abba ya ce, "To, tana da wanda take so ne?" Nan fa gaban Imran ya fara dukan uku uku. Dadi ya ce, "Ko da masinja ne wallahi haɗa ta zan yi." Kallon Imran Momi ta yi, ta ga tashin hankali ƙarara. Ta ce, "Imran, je part ɗinka zan neme ka." Da ƙyar ya ja ƙafan shi da ta yi mai nauyi ya bar falon. Yana fita direct gidan Ummi yayi. Abba ya ce, "Me zai hana a haɗa ta da Imran?" Da sauri Momi ta ce, "Eh, hakan ya fi." Dadi ya ce, "No, bana son a takura shi." Abba ya ce, "Babu wani takura. Ai ko da a ce yau an yi mata fyaɗe, ai shi mai rufa mata asiri ne. Balle babu komai da ya same ta." Dadi ya ce, "To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Amin suka ce, a nan suka sa ranar biki nan da sati 2. Imran na kaiwa gida ya tarar da Ummi zaune ya ce, "Ummi, ina Fad?" Ummi ta ce, "Tana ɗaki, ina ganin sai ta sha magani." Ya ce, "Yanzu zan bata." Zama ya yi sai tsaki yake. Ummi ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ummi, ki duba fa, wai Fad za a yi wa aure, ‘'yar yarinyar nan." Ummi ta ce, "To ina ruwanka? Ko ai Fadila ta isa aure." Tashi yayi ya fara up and down. Ummi ta ce, "To miye ne na damuwar?" Ya ce, "Ba za ki gane ba." Ta ce, "Ko dai zargi na neman zama gaskiya ne?" Ya ce, "Wani zargi?" Ta ce, "Ko son Fadila kake?" Ya ce, "Allah ya kiyaye, wannan ‘'yar kucilar yarinyar?" Ummi ta ce, "To ba damuwa, amma ban dan ta yarda ba." Abba ne ya dawo ya yi ma Ummi bayani, ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ranar Imran da Fadila da zazzaɓi suka kwana, nashi na fargaban waye za a aura wa Fad, ita kuma na duka da Dadi ya yi masa, dan bata san mazancen da auren da suke yi ba. Washe gari Zubis ne da Zi gaban wani boka. Bayan sun masa bayani ya ɗauko wani farin yadi ya rufe da ƙwarya. Bayan ya yi musu wasu surutai ya buɗe ya kalli Zubis ya ce, "Gaskiya baya son ki, kuma in kin ga bai auri yarinyar ba sai dai in ɗayar su baya raye, domin soyayyar ta a cikin jinin shi yake." Ta ce, "Malam, ba wani hanya?" Ya ce, "Hanya ɗaya ne, a kashe ta." Zi ta ce, "To boka, me ake jira?" Ya ce, "To Amma sai aljani ya huta da ita na kwana 10 tukunna za ta dawo nan da zama. Da sauri ta kalli Zee. Zee ta yi mata alama da ta amince, ta ce, ta amince. Gari na wayewa Imran na tashi daga bacci ya tafi gidan Momi. Yana shiga falon Momi ya zauna ƙasa ya ce, Momi, na shiga uku, za a raba ni da Imran Fad ɗina. Momi, please ki san inda nike son ta tun tana ciki. Please ki taimake ni Momi, ita ce rayuwata. Ta ce, ai in ina da rai Fadila taka ce har abada, ko shi Daddy ya yi hukunci ne cikin fushi. Ba wai dan baya son ka ba, amma wallahi ya daɗe da baka Fadila. Kar ka damu, yanzu an sasanta komai, nan da 2 weeks ne ɗaurin aurenka. Tun ya fara washe baki ya ce, amma Mommy, Fadila ba ta so na fa. Ta ce, dole ne ma ta so ka, in tana son farin ciki ne. Ba ma za ta san maganar auren ba sai an ɗaura. Fadila na kwance a ɗakin ta, zazzaɓi ya rufe ta. Ummi ce ta shigo ɗaki ta ce, ya jikin? Ta ce, da sauƙi. Taɓa jikinta Ummi ta yi ta ji shi da zafi, ta ce, a'a Fadila ba sauƙi, bari in kira Imran ya zo ya duba ki. Ta ce, ni dai Ummi a kira min Daddy na da Momi na an ba su haƙuri, wallahi na yi nadama Ummi, kai na sanadiyya ta Momi na ta yi kuka, wallahi na tuba. Ummi ta ce, haka ake so, ai kin gane kuskurenki, please ki yi musu biyayya. Ta ce, ai da na ji sauƙi zan koma makaranta ai. Kiran Imran Ummi ta yi a waya ta faɗa mai halin da Fadila ke ciki na rashin lafiya. Bayan minti 5 sai gashi ya shigo. Tana ganin shi ta ce, baƙin mugu. Ya ce, me kika ce? Ta ce, ba komai. Duba ta ya fara ya taɓa jikinta, ya kalli Ummi ya ce, gaskiya sai an ƙara mata ruwa da allura. Ta ci abinci kuwa? Ummi ta ce, bana tsammanin ta ci abinci. Ina ga rabanta da abinci jiya ne, amma bari in je in haɗa mata. Ya ce, to, ni ma bari in kwaso alluran a ɗakina. Ɗakin shi ya je, sai gashi ya dawo da ledar drip da allurai. Kallonta ya ce, ya ra'ayin yi miki? Hannunta ta miƙa mai, a ran shi ya ce, wannan yarinyar akwai rainin hankali, me take nufi, a hannun kenan zan mata allura? A fili kuma ya ce, no, bana hannu ba ne, na baya ne zan miki. Ta ce, la ɗan iska ne. Da ƙyar ta yarda ya yi mata allura. Bayan kwana 10 Zubis ne a ɗakin boka wanda babu komai sai tabarma ga uban duhu. Ga mata a ɗakin sun fi 5 da sunan aljani na hutawa da su, don su ma biyan buƙata. Mata mu ji tsoron Allah, mu gane rayuwa ba ta da tabbas, kai ne yau gobe ba kai ba ne. Shi boka ko malam ba shi da abin da zai baka da sunan biyan buƙata, hasali ma shi ma taimakon yake nema a wajen Ubangiji. Dan wallahi da yana cikin wadata da kwanciyar hankali da ba zai zaɓi zama a ɗakin a dajin Allah ba. Mata, ina za mu kai wannan zunubin? Wai ka ga mace har mace wai ta buɗe wa boka ƙafa yayi abin da zai yi, Allah ya kyauta. In damuwa ne yayi maka yawa, ka gaya wa Allah cikin dare ta hanyar yin nafila, sadaka, azumin Litinin da Alhamis, taimakawa maraya ko na ƙasa da kai. In ka ga buƙatar ka bata biya ba, to ka ɗauka cewa wannan abin da kake so ba alkhairi ba ne ba, Allah zai maye maka da mafi alkhairinsa. Wannan shawara ce. Tana kwance bokan ya shigo ya ce, ke biyo ni. Tashi Zubi sai jikinta na rawa ta bi shi don ta ƙosa ta bar gidan. Wani ɗaki ya kai ta ya ce, aljani ne ya zo ya ce yana son ganawa da ke. Ta ce, malam yau fa kwana na yau fa na uku kenan, wallahi zafi nike ji, gashi da ƙyar nike tafiya. Ya ce, haƙuri zaki, ai ya ce yana jin daɗin mu'amala da ke ne, kuma da na kwana 2 buƙatar ki za ta biya. Ta ce, wallahi kuma wari ne da shi. Ihu ya yi mata ya ce, ki yi min shiru ko in halaka ki. Wa ya ce miki ana yi wa aljani musu? Shiru ta yi sai ya ce, gyara ki kwanta dan ya ƙaraso. Jira kawai yake ki tuɓe ya shiga jikina. Kwanciya ta yi ya haye ta kamar matar shi. Bayan kwana 2 ya kama kwanan Zubis 12 a wajen boka. Bikin Fadila kuma da Imran saura kwana 2, kuma Fadila bata sani ba. Tana zana Momi ta kawo mata ɗinkunan kaya ta ce ki gwada. Ta ce, Momi na menene haka da yawa? Momi ta ce, na fitar bikin ki ne. Gabanta ne ya faɗi ta ce, bikina kuma? Momi ta ce, eh, jibi ba? Daddy da ke dining ya ce, jibi ɗaurin aurenki. Kuka ta fashe da shi ta ce, haba, ai ba a yi min adalci ba. Ai na tuba kuma na gane kuskure na, amma shine za a yi min auren dole dan ba a so na? Momi sai ta ɗauki murfin kula ta harbe ta da shi, ta yi saurin ƙwacewa da gudu ta bar falon. Ta bar falon ta tafi gidan Ummi tana kuka. Ɓangaren Imran kuma farin ciki ne fal a ran shi, zai mallaki matar da ya daɗe yana burin aure.
Yana shiga ta tarar da Abba zaune yana hutawa. Rushewa ta yi da kuka ta ce, Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.